Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shakka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi azim. A ƴan uwa mutanen duniya mai albarka, maza da mata, muna muku fatan alkhairi. A kamar yadda kuka sani ne Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da hanyoyin da ya kamata ku bi don samun buɗe ɗaukaka, ta ɓangaren gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko garurukan da ya kamata ku je neman kuɗi, ko course na yara na karatu wanda ya kamata ku ɗaukaka da na manya ma duka, da kuma ɓangaren hulɗa na kasuwanci da abota. A baya mun yi bayani akan auren gidan ɗaya, auren gidan biyu har zuwa gidan takwas, da wanda suke kawo ɗaukaka, da wanda suke kawo talauci, da wanda suke kawo kuɗi, da dai sauransu dai. Duk mun yi su da kuma gamsasshun hujjoji da muka kawo da misalai insha Allah. To yau za mu tashi a auren namba wanda shine namba na ƙarshe. Dama auraraki muna daga ɗaya zuwa tara ne yawan auraraki. To wannan shine za ku ji ana cewa auren mutum ya aure mace mai farar ƙafa. Allah shi kyauta. To kuma ku sani cewa lallai ba wata mace mai farar ƙafa ne, daga aure ne. Tana zuwa ta auri wani sai ga ya kuɗi. A malamai suka ce auren gidan tara. To kafin dai in fara bayani ma sai na ce subhanallahi. Allah dai ya mana tsari. Malamai suka ce aure ne wanda idan mutum ya yi shi, matar za ta dinga yawan yawo sosai, ko ya hana ta ba za ta bari ba, amma wata ba ta yawon. Yanayi kowanne aure idan ku ji mun faɗa mara kyau, wani ƙalubalensa yakan fi na wani yawa, wani kuma baya kai na wani, yana daga yanayin addu'an mutum ne. Yawwa, haka aure mai buɗi, wani buɗinsa yakan fi yawa, wani baya kai na wani saboda yawan addu'a. Eh, ko ya hana ta ba za ta bari ba, za ta zama mutum ƙarfen ƙafa. Eh, za ta zama mai kamar wata fitina ce wacce Allah ya jarabce shi da ita. A Allah ya tsare mu daga faɗawa auren tara, amin. A ga yawan rikici wanda ƙarshe dole sai dai an rabu, ga tsananin talauci, Allah shi kyauta. Sai ka ji mutane suna cewa ya aure mai farar ƙafa, nan ko ba laifinta ba ne. A ‘yan uwan miji duk su su tsane ta, a su dinga cewa tun da ya auri wance komai ya tsaya. To wasu malaman suka ce auren gidan tara ba mai kyau ba ne sosai. Eh, ba mai kyau ba ne gaskiya, kuma talauci ne sosai a cikinsa, babu wani jin daɗi a cikinsa. A za ka ga kuma ma'auratan wato sun yi imani da ƙaddaran da ta zamo daga gare su, wato sai a dinga cewa to daga Allah ne. Saboda haka idan hakan ya faru, aure ya kamata ka ƙara. Idan ka tsaya daga Allah ne, daga Allah ne, to shi fa Allah babu ruwansa. Yawwa, shi dama ko duk yanda ya ɗora ka ibada ce. Wannan jarabawa ma an ka a ciki shi ibada ne a wajen. Saboda haka tunda ya fito da ilimin ya ce a zo a nemi sani, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To ku nemi sani a sanar da ku. To lallai ka ƙara aure insha Allah, kuma ku tuntuɓe mu sai mu faɗa muku wacce ya kamata in kun ƙara za ku samu ɗaukaka a ciki. A to kar ka tsaya, an ka tsaya bin wannan dangana, to sai ka taso cikin talauci, ‘ya'yanka sun taso cikin talauci, Allah shi kyauta. Saboda aure mai kyau yana kawo ‘ya'ya su ma su ɗaukaka. Aure mara kyau mafi tari shi ma yakan shafi ‘ya'ya, sai wanda Allah ya tsiratar. A sannan kuma ana samun buɗi, wato za a ga mutum yana samun buɗi Allah ya wato a farkon neman aure ɗin, wato mutum za ka ga wani yana ma samun buɗi, amma daga an yi auren sai ga kuma talauci ya biyo baya. Wani kuma ba ma a samun buɗi a farkon nema, haka za a yi ta tafiya. Wani ma tun a farkon nema suke samun matsala da matan. To idan mutum ya yi wannan aure to ya dage ya addu'a sosai, amma kuma idan Allah ya sa burji ya haɗu sai ka ga an zauna lafiya da sauƙi. Eh, wani an ɗan samu haɗuwan burji a ɗan samu sauƙi. Eh, shine haɗuwan ma'i da turabi, nari da hawa'i, to ƙila a samu sauƙi. Eh, sai a samu dai babu abin da ya fi musharaka, a tabbatar musharaka ta fita, awon jalabi ya fita. A sannan kuma akwai zaman lafiya, ma'auratan suna farin ciki da wato da ƙaunar juna.
Amma fa idan matsalubai ne ake ɗan samun wannan. To sai kuma ka ga talaucin ya ɗan zo da sauƙi, ba kamar wanda ba matsalubanci ba a wani jalabi. Idan kuma aka samu akasin hakan, Allah da ya kiyaye, shine zaka ga mutum kamar zai haukace saboda yawan matsaloli, ga rashin zaman lafiya, ga talauci, ga to Allah da ya kiyaye masoya Annabi da faɗa wannan aure. A wannan rayuwar da muke ciki, in mutum ya wannan aure to akwai matsala. A ga jarrabawa iri-iri na rayuwa, wani lokaci a kwana biyu ba a ɗora girki ba, amma kuma duk wannan halin da ake ciki su ma'auratan baya damun su. Sannan kuma daga ƙarshe akwai rabuwa a cikinsa, saboda akwai munafukai sosai, domin za a yi ta zuga su kowane ɓangare, ɓangaren matan za a dinga zuga ta, ɓangaren miji za a dinga zuga su. To dukka dai za ka dinga ganin matsaloli da dama na zigi, wanda dai ƙarshe sai an raba wannan aure. To muna dai kiran wannan aure da tarwatsa taro. Aure ne wanda babu komai a cikinsa banda rigima da matsalolin rayuwa wanda na yau da gobe. A farko akwai soyayya da girmamawa ga matar, amma girmamawa ce wacce a zahiri take wa mijin, amma kuma bai kai zuciya ba. Duk wannan girmamawan da take wa mijin bai kai zuciya ba. Aure ne wanda duk zaman da aka ƙulla, duk huɗan da aka ƙulla sai ya lalace. Sai ka ji a maka alƙawari a saɓa, a ƙulla wata sabga ta lalace, a ƙulla business gashi nan dai. Kaga mutum babu, sai ya dinga ganin kamar cewa shi haka Allah ya ƙaddaro shi a talaka. A'a, komai ƙaddara ce. To amma Allah ya fito maka da abu, Allah ya fito muku da mafita, to ku bi. Yawwa, sannan kuma muna gargaɗin mutane wajen ƙarin aure. Kar ka ga ka yi aure kana fantamawa kana samun kuɗi, wai ka je ka ce za ka ƙaro aure da ka. Wallahi wata matan in ka auro ta sai ka talauci. Da yawa masu yawan aure sake za ga suna talaucewa. Saboda haka wata matan rabuwa da ita matsala ne. Kar ka ga kana samun mahaukatan kuɗi kai ta wulaƙanta matanka. To wallahi ka kiyaye, ka kiyaye. Wata in ka sake ta ka ja ma kanka talauci. A sannan kuma za ka yi ta samun tsegumi da tsuguni tsoma ɓangaren miji, ɓangaren danginta. Idan kuma rigima ta taso sai ta shafi kowa. Shi wannan idan rigima ta taso ƙarshe baran-baran ake yi. Wannan dalilin ya sa ma ake rabuwa. To an ɓata dangin miji da kowa sai a hankali. To wannan dai gaskiya talauci ne. Ƙarshe dai mutum zai bi babu shi, ba dukiyan ba matan, ƙarshe dai rabuwa ake. Aure ne banda wanda yake raba abota, sai kaga mutum yana ganin ma masoyan abokansa ma munafukai ne. Ai munafukai ne ko ƴan uwansa da shi da auren shi da duk yawanci ne ya san auren nan raba zumunta ma suke yi. Kowa ma kare kana ji haushinsa. A saboda yawa, Allah shi kyauta. To insha Allahu shi wannan aure ma wasu kusan kyauta ake ba sadaka. A sai ka ga an ce kar ai sadaka aka bashi. A lalle wasu ma wasu auren ba sa, wasu da yawa da yawan wasu ba sa kashe kuɗi wajen neman auren. To misali irin waɗannan aureraki, sunayen da za mu ba da su ne irin su Ismail da Ummi, ko Maryam da Adam, ko Hannatu da Jafar. Ga su sunan dai, akwai misalan sunaye wanda suke cikin irin wannan aure in kun san su a zahiri. Allah shi kyauta, sai dai a ce wata jarabawa ta kan fi na wani. Kuma kamar yadda muka gaya muku, duk masu buƙata a bincika musu nasu za su iya bibiyan mu. Allah da za mu gaya musu irin kalan auren da suka yi. In an yi ne ana cikin matsala, to za mu gaya muku yadda za a gyara. In kuma ba a yi ba, to za mu gaya muku ga yadda za a bi a kauce ma abun, a samu maslaha. Kai baka wahalar da ita ba, ita bata wahalar da kai ba. Amma kamar yadda muka gaya muku, a wannan ilimi ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa walaqad ja'alna fi sama'i burujan wa zayyana lin nazirina, irin su walaqad zayyana sama'a dunya bi masabiha wa ja'alna rujuman lishayatin wa atadna lahum azaba sa'ir. Duka wannan ayoyi idan mun ce za mu fassara, sharhin bayanin su yana da faɗi. Sai dai in kuna buƙata kwa biyo mu, irin su tabarakal ladzi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira, irin su mustajiri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim, wa qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun, irin su alamat wa bin najmi hum yahtadun, wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri qad fasalna al-ayati liqaumin ya'lamuna, irin su huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamuna. Dukka ga su sunan sun zo, dukka wannan baya suke suna bayani ne akan ilimin hisabi da taurarin ɗan adam, kuma dukka su ne turawa suke aiki da shi a ɓangaren geography, suke faɗaɗa duniya dukka abin da kusan nan. Kuma Allah subhanahu wata'ala a sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi umarni da lallai duk abin da za mu yi mu dinga yin istihara. Ai hisabun nan gaba ki ɗaya istihara ne a ciki. Saboda menene istihara? Neman zaɓin Allah don samun mafita, duk shi ne ake a ciki. Masu cewa bokanci ne, tsafi ne, wannan ƙarya suke yi. Ilimin ne ba su sani ba, ba kuma fannin su ba ne, ya kamata su daina shishshigi. Kuma ilimi ne bai da iyaka zuwa Alƙur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo falalansa a hadisi. Kuma Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Lalle ku tambayi masana akan abun da ba ku sani ba, ku kasance ba ku sani a cikinsa, shine zai kawo muku mafita a harkokinku na yau da kullum. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa kasara. Saboda haka idan baka je ka nema waraka ba a cikin abin da Qur'ani ya zo da shi da abin da ya ka zo da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ka umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga za ka zamo daga cikin masu zaluntan kansu, kuma ka zama a cikin taɓaɓɓu masu asara. Saboda addinin ma sai da kuɗi ake yi. Me kuɗin? Sai da tsafta. Idan ba baka ci ka ƙoshi ba, addinin ma ba za ka gyara addinin ka ba. Ka taɓe ka sai ka shiga cikin masu asara. Saboda menene? Baka bi abin da Allah ya ce ba. Kaga ba talauci ba hujja ba ce mu ce talaucin mu zai hana mu yi addini, mu nema ma kanmu mafita. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tada'u ya ibadallah fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Yace ku nema magani ya ku bayan Allah, ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala bai saukar da cuta ba sai ya saukar da waraka a cikinsa. Wato alimahu alima, wanda ya san ni ya sani, wa jahilahu jahila, wanda kuma ya jahilta to wannan shi ya sani. Mu dai ba mu ce dole sai an ba abin da muke so ba, wannan shawari ne muke kawowa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'uha mar'atu salihah. To ta yaya zaka samu mar'atu salihah? Ka je ka auri macen da take gidan tara ta suna maka rashin kunya, ko gidan tara ko wannan, ka je kana da dukanta kana cewa ba ta da kirki, nan ko nan ban ne bai haɗu ba, tana kuma auren wani za a zauna lafiya. To ga hanyar da zaka bi auren ma ka samu mar'atu saliha. To wannan dai shine. Da haka muke sanar da masu buƙatar a fidda musu nasu za su iya bibiyar mu, ko masu buƙata a fassara musu tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp, ko kuma su kira mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu, ko su bibiye mu a pejin mu na Facebook Mubarak M Sani TRK sunan pejin, sunan account ɗinmu da pejikan mu suna nan an yi satin na Mubarak M Sani TRK, da kuma pejikan mu na TikTok da Instagram, Twitter da sauransu. Sannan masu buƙatar a musu fassarar mafarki su ma za su iya bibiyar mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wata cibiya in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani GRA.